إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallonmu da saurare a wurare daban-daban, mune muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan dare mai albarka, zai zamo daren Talata, daren 19 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda sanarwa ta gudana a dangane da silsilar wani karatu da muke son mu fara a wannan shafuka namu masu albarka, musamman shafin Dabo TV da kuma sauran shafuka da muke haska karatuttuka. A wannan karatu yana da matuƙar muhimmanci, musamman idan muka kalli a yadda wasu suke amfani da wasu hanyoyi don su ɓata ma musulmi aƙida. Sun shigo da riga ta malamai da su ba malamai ba ne, suna amfani da wannan hanya ɗin suna yaɗa ɓarna cikin al'umma. To a gurguje, da yake dare ya yi, ba zan yi wata doguwar shimfiɗa ba. Karatu ne wanda dukkanin mai bibiyan mu wato ya san da wannan karatu. Raddi ne, karatun zai ƙunshi mayar da martani da tonon silili da bayyana ha'inci da ƙarerai da wani bawan Allah wato ya saka a cikin wani ƙazamin littafi na shi, ana kiransa da Abubakar Maɗatai, wanda yake zaune a garin Kano, kuma yana ɗaya daga cikin wato 'yan bidi'a masu amfani da alƙalaminsu suna wa Ahlus sunna wal jama'a ƙarya, su ne musu sharri da ɓatanci, kuma suna yaɗa shi cikin al'umma. A wannan bawan Allah, satin da ya gabata na yi magana akan littafinsa, wanda mun ɗaga littafin mun haska ma al'umma irin kwaɓa da rashin sani da ya tafka wajen ma rubuta sunan littafin. Dukkanin mai bibiya ya san bayanan da muka yi, wanda duk duniyar ilimi ba wanda ya isa ya musa cewa wannan ba rashin karatu ba ne, ba kwaɓa ba ce. Abin da ya sa muka haska ma duniya wannan al'amari saboda mutane su san yadda za su auna littafin kamin ma mu shige shi. Mutumin da ya zo ya ce zai tattara kusakurai Na wasu al'umma. Kuma sai ya zamo a wajen zana sunan littafin ma ya tafka babban kuskure, wata ƙa'ida ta nahawu wadda duk duniya ba za a yi masa musamaha akan wannan wato kuskuren da ya auka a ciki ba. To almuhim, sunan littafin dai bai yi daidai ba. Ya rage ga Abubakar Maɗatai ko ya karɓi gaskiya idan za a sake ɗabba a littafin bugu na uku, ya karɓi nasiha, ya karɓi gyara, ya sa a gyara littafin. Wannan kansa ya taimakawa. Idan kuma ya ci gaba da yaɗa wannan littafin a haka, to babu shakka duniya za ta auna matsayinsa da nauyinsa a karatu. Duk duniya za su fahimci cewa Maɗatai zero yake ta fuskar karatu. Amma ga waɗanda suka san me ake kira ilimi. To, saboda haka yau insha Allahu ta'ala za mu fara shiga cikin littafin. Wancan mun yi magana ne akan sunan littafin, muka ce bai yi daidai ba, ko muka kawo hujjoji da tare da dalilai, wanda har yanzu ba wani ɗan bid'a da ya motsa. Kuma tun ranar da na yi wannan karatu, karatun ya je ma Abubakar Maɗatai kuma ya saurari bayanan da muka yi. Bai ce komai ba, wani wanda ke da alaƙa da shi bai ce komai ba, saboda gaskiya ce kamar rana lokacin hantsi. Kuskure ne wanda yake na rashin karatu ya faɗa cikinsa, wanda duk mai hankali ko bai je makaranta ba aka yi masa bayani zai fahimci cewa wannan kuskure ne. To saboda haka wannan bawan Allah, akwai wasu sifofi da na fahimta ya siffantu da su sakamakon bibiyar littafin da nashi da na yi. Na farko, a harkar karatu gaskiya yana da rauni. Yana da rauni sosai Abubakar Maɗatai. Yana da rauni. Saboda haka almajiransa sai su yi haƙuri. Yana da rauni a ilimi, kuma ta kowane fuska, duk wani fanni da za ka ɗauko na karatu, za ka fahimci cewa Abubakar Maɗatai bai ƙware a wannan fannin ba. Yana buƙatar ya je makaranta, ya zauna gaban malamai, ya daddaƙi karatu, ya yi ta haƙiƙi, kamin ya iya fitowa ya ce wai zai wallafa littafin da zai tara kusakuran Ahlus Sunna wal Jama'a. To, tun daga rubuta sunan littafin za ku fahimci haka, kuma yau ɗan haska wadda za mu yi za ku fahimci haka. Ba daɗiya za mu yi ba, kusakuran suna da yawa, wa inna ma watakila ma za mu ɗauki gaba ɗaya cikin maganganunsa da ya kawo a littafin, mu bayyana yaudararsa ko son zuciyarsa ko rashin karatu. Mu yi sharhi sai mu buɗe layin waya, dan yana kusa sai ya bugo waya ya kare kansa, ko abin da na ce ba haka yake ba ya tabbatar da cewa haka yake. Wannan shi na fi da su. Wanda kuma ya ji zai iya kare shi da karatu, ba da zagi ba, ba da ashariya ba, ba da hayaniya ba, to ga lambar waya nan tun yanzu ma ya haddace lambar waya kamin mu buɗe layi. So ba komai za mu faɗa ba, kusakuran suna nan, na bibiye littafin alhamdulillah lailan wa naharan. Na bibiye shi sosai, na tsakuro abin da zan tsakuro. To saboda haka a hankali za mu dinga biya, silsila ne. Duk lokacin da muka samu dama za mu zauna mu haska ma al'umma ga yaudarar da wannan bawan Allah ya yi. Babban dalilin da ya sa zan yi magana akan wannan littafin, duk yaran da kuka ga suna surutu suna hayaniya a social media, wayannan jahilan masu zagin malaman sunna, kama tun daga Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, har zuwa malaman zamanin nan irin su Sheikhul Albani da sauransu. A wannan ƙazamin littafin na Abubakar Maɗatai suka kwaso. Shi kuma ya kwaso ne daga wasu waɗanda suke maƙiya ne ga su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da su Sheikhul Albani. Sun yi rubuce-rubuce, suka yi ɓatanci, suka yi sharri, suka yi ƙage. Shi kuma Abubakar Maɗatai sai ya kwaso ya zuba cikin littafinsa, ya zo yana da awa cewa wai ya yi bahasi. Kaga an samu ɗan tamori na biyu kenan, ba wani bahasi da yi. Zuwa gaba duk za mu haska muku, za mu haska muku littattafan da ya je ya yi kwafin ɗin zage-zagen da ya makare littafinsa da shi. Su kuma waɗannan jahilan su suka zo suka ɗauka, suka ɗauka, suna yaɗa ma al'umma, suna ɗauka cewa ilimi suke yaɗawa, tare da cewa shi karan kansa da ya rubuta littafin ya faɗa cikin rashin ilimi da ha'inci da yaudara da ƙarya. To shi yasa sai kaga kawai wani ya kafa kyamara ya ɗura mu Sheikhul Islam bin Taymiyyah a shari'a, ko ya ce Ibn Taymiyyah aqida sa kaza. Wannan duk ƙarairayi ne duka. Maganar da zan karanta yanzu, ina karanta ta, to za ku tuna da hayaniyar da jahilai suka cika social media suna yi dangane da shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, jingina masa wasu aƙidu wanda ya barranta daga waɗannan aƙidun. So to tunda sun mayar da littafin nashi masdari na tono wannan ƙazantar tasu suna yaɗa ma al'umma, to kun ga ya zama wajibi mu ɗauki littafin mu wargaza littafin tare da izinin Allah. A ilmance mu karanta abin da ya faɗa, sannan inda ya ce ya ɗauko kuma mu koma can mu bayyana ha'incin da ya yi ko jahilcin da ya ga al'umma. To kaga daga nan da shi da jahilan da ya tuttura musu littafin, in dai don Allah suke addini kuma ‘ya'yan halatta ne sun san kunya, to za su kama bakinsu. Kamar yadda a wasu wurare daban-daban mun sa sun yi shiru da bakinsu, sun koma gefe sai dai su yi zage-zage. To wannan bawan Allah wallahi ya yi sharri, kuma ba kowa yawa ba kansa yawa. Don duk abin da ka yi ko nan duniya ba a yi ma hisabi ba, rana gobe kiyama za a yi maka hisabi, za a yi maka bincike, kuma Allah zai tambaye ka. A kun ga littafin wanda ba na son ma maimaita sunansa saboda kuskure, amma dai ba laifi mu karanta yadda ya faɗa. Ya mai suna da Awasimul Ummatil Muhammadiyya min alqawasim. Mun yi karatu sai dai a ce min qawasimil wahabiyya al-musamma akhta'ul wahabiyya fi haqqillahi wa haqqi rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Wai abin da littafin ya ƙunsa, abubuwan da za su tsare al'ummar Annabi Muhammad daga musibu da fitintinu da bala'o'i na wahabiyawa. Sai ce kuma wanda aka sa masa suna da kusakurai na wahabiya. To kaga tun nan a balaga ma nan ya samu matsala. Sai in dai kurakurai ne, waye baya fada a cikin kuskure? To kuma in ka koma cikin littafin sai ka ga abubuwan da ya kawo ba su da alaƙa da unwanin littafin. A za mu dinga mai da hankali kan wasu abubuwa waɗanda suke da mahimmanci, musamman abubuwan da suke da alaƙa da aƙida, saboda ita ta dame mu kuma ita yau wajaba a baiwa mahimmanci kamin a damu da wasu ƙananan abubuwa. Abin da za mu fara da shi a cikin wannan littafi, wani babban ha'inci Da ya jingina wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda jahilai kuma suna nan suna yaɗa shi, shine wanda ke da littafin a hannunsa, sawawan ɗan ɗariƙa ne ko yana daga cikin Ahlus Sunna, to ya duba shafi na 23. Shafi na 23, lokacin da ya zo yana tarihin Wahabiyya, ya yi maganganu sosai, ya zage a Muhammad ibn Abdul Wahhab, ya zagi Ibn Taymiyyah da sauran waɗanda suka biyo bayansu. To lokacin da ya zo kan magana kan shi Shekul Islam, bayan ya faɗi wasu baƙaƙen maganganu wanda irin su ne kuke jin waɗannan jahilan suna maimaitawa dangane da Ibn Taymiyyah, shi ya koya musu. To sai ya ce, wa ta'atu hadha ar-rajuli kathiratun, wai musibin wannan mutum, yana nufin Ibn Taymiyyah, musibin wannan mutum suna da yawa. Minha, to ga musibin zai fara kawowa. Sai ce qauluhu, zancen Ibn Taymiyyah, mu kula da wannan ibara, maganar Ibn Taymiyyah bitajsimi, na yi wa Allah jiki, sarahatan kuma ƙarara. Ku riƙe wannan gabat. Wai daga cikin musibin Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akwai maganarsa na cewa Allah jiki ne. Kun tuna da su waɗancan jahilai ko suna kawo wannan magana ko ba sa kawo ta? Bal ma babu wata mas'ala wadda sun kafi yayatawa kamar wannan. A dalilin wannan mas'ala suka kafirta Ibn Taymiyyah, suka kafirta almajiransa, suka kafirta duk wani wanda yake ganin Ibn Taymiyyah malami ne, imam ne, ana koyi da shi. To Abubakar Maɗatai a wannan littafin nasa sai ce daga cikin musibin Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wai yayi magana na tabbatar ma Allah jiki, kuma sai ya ce sarahatan, ƙarara. Mu riƙe wannan nukuta ɗin. Eh, za mu dawo kanta. Sai ce kama zakara fi ta'sisi fi raddi asasi taqdis, kamar yadda shi Ibn Taymiyyah yadda ya rubuta kenan, ya ambaci haka a cikin wani littafi nashi da ya sa mai suna wai at-ta'sis fi raddi asasi taqdis. Wai a can Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana. A nan sai ba da lambar shafi, ya ce shafi na 373. Yawwa, to bari mu koma cikin littafin da ya faɗa. Eh, amma kamin nan, kamin mu shiga shi wannan littafin da ya ambata, in ka koma shafi na 78 a cikin littafin nasa, shi Al'awasim ɗin, ya sake maimaita irin wannan maganar da ya yi a shafi na 23. Ya zo yana magana kan yadda malamai kamar shi Shekul Islam suka ambaci cewa tauhidi ya kasu kashi uku. Bayan ya yi maganganu marasa daɗi shi Abubakar Maɗatai kan wannan takasimi ɗin, da kuma bayyana cewa an yi haka ne domin a yi suka ga janibin Allah, a kafirta musulmi da sauran abubuwan da ya ambata. To da ya zo sai ce zai yi bayani akan nau'i na ƙarshe, shine tauhidul asma'i was sifat da ake kawowa. Sai ce wai dalilin da yasa irin su Shekul Islam suka mai da hankali wajen magana akan tauhidul asma'i was sifat, sai ce wal muradu bihi, wai abin da suke nufi da shi isbatu tashbihi, wai tabbatar da Kamanta Allah da halitta, wata jisimi, da kuma ƙudurce cewa Allah subhanahu wa ta'ala jiki ne wanda ya hauhawa ta hanyar gaɓoɓi daban-daban, shine at-tajsim. Sai ce wa bayanu annahu ghairu mazmum, kuma wai sai suka yi bayani su Sheikhul Islam cewa wannan abin ba abin zargi ba ne. Sai Abubakar Maɗatai ce wala ta ta'ajjab akhil qari, kar ka yi mamaki ya kai ɗan uwana mai karanta wannan littafi, min zalika, daga ainihin wannan magana ta shi Sheikhul Islam ko kuma ta su Wahabiyya. Sai ce fa hadha Ibn Taymiyya, domin wannan Ibn Taymiyya ne, ya ƙulu, yana faɗa, fi kitabihi, a cikin littafinsa. Sai sake maimaita sunan littafin, At-Ta'sisu fi Raddi Asasi Taqdis. Sai ba da lamba ta 101 a juzu'i na biyu, a juzu'i na farko. To can ya faɗa cewa Ibnu Taymiyya yana yi ma Allah jiki yawa, sannan kuma ya ce sarahatan wannan tajisimi da Ibnu Taymiyya yake yi wa Allah ƙarara. To ga maganan nan ya kawo, saboda haka za mu karanta abin da ya rubuta, sannan mu sake komawa inda ya ce ya ɗauko ta, sai mu gani cewa da Ibnu Taymiyya ya yi wa Allah jiki ƙarya ya ko gaskiya ya yi, ko yaudara ya yi da cin amana da ha'inci. To ga maganar wanda za ku ji jahilai suna yawan karanta ta da sunan cewa Ibnu Taymiyya mujassimi ne. Walaysa fi kitabillahi, babu a cikin littafin Allah. Ka gani? Ya ce wannan magana Ibnu Taymiyya ce. Eh, ya ce maganar Ibnu Taymiyya ce, tunda ya ce ya qulu fi kitabihi. To ku riƙe wannan nukuza ɗin. Eh, za mu dawo daki daki mu walwala wannan magana. Walaysa fi kitabillahi wala sunnati rasulihi wala qawli ahadin min salafil umma wa a'immatiha. Bai zo ba a cikin littafin Allah ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko maganar wani daga cikin magabata na wannan al'umma da jagororinta cewa suna faɗa annahu laysa bi jismin, Allah ba jiki ba ne, wa anna sifatihi, kuma haƙiƙa sifofin Allah laysat ajsaman, ba jikunkuna bace, wa a'radan, ba kuma a'rad bace, shine ma yaqumu bi ghairihi. Yawwa, duk abin da yake la yaqumu bi nafsihi illa bi ghairihi, to shi ake kira arad, kamar haske, kamar duhu da makamantansu. To wai Allah suka ce ya kawo cewa wannan magana ta Ibn Taymiyyah ce, ya ce babu a littafin Allah ko sunnar Manzon Allah, haka ba a samu daga ɗaya daga cikin magabata ba ya ce Allah ba jiki ba ne, ba kuma haƙiƙa sifofinsa ba jiki ba ne, ba a arad ba ne. Fa nafiyul ma'ani, kore ma'anoni athabitati bi shar'i wal aqal, wa'inda sun tabbata a shari'a da kuma hankali, bi nafi alfazin lam yanfi ma'anaha shar'un wala aqalun, ta hanyar ko tare da kore wasu lafuzza, wanda kore wa'annan lafuzza din shari'a ko hankali ba su kore ma'anarsu ba, kamar shi at-tajsim, ko cewa Allah ba jisim ba ne, ba arad ba ne, ba jauhar ba ne, ba mutahayyiz ba ne. To kore ma'anonin waɗannan alfaz ɗin da ire-irensu ta hanyar kore alfaz ɗin, sai ce jahalun wa dalalun, yin haka jahilci ne da kuma ɓata.
Ma'ana, idan an samu wasu alfaz ba su zo a shari'a ba, Alƙur'ani bai ambace su ba, sunnar Manzon Allah ba ta ambace su ba, salaful umma ba su ambace su ba a cikin maganganunsu. To sai za amma akwai ma'anoninsu a cikin wasu nusus. To kore waɗannan alfaz ɗin ko kuma kore ma'anonin ta hanyar kore alfaz ɗin, to wannan jahilci ne da kuma ɓata. To wai wannan magana ita ce Abubakar Maɗatai ya ce Ibn Taimiyya mujassimi ne, ya yi wa Allah jiki kuma ƙarara sarahatan. Ku riƙe mana wannan kalma. To za mu walwala wannan magana ɗaya bayan ɗaya. A bari mu koma cikin littafin da ya ce ya ɗauko ta na shi Ibn Taimiyya ɗin da ya ambata. Na farko, Abubakar Maɗatai ya yi ha'inci ko rashin ilimi a cikin wannan kalma. Abu na farko, cewa Ibn Taimiyya ya yi wa Allah jiki ko kuma yana da aƙidar tajsim, wannan iftira'un ne alaihi. Ƙarya ce Abubakar Maɗatai ya jingina ma Ibn Taimiyya. Abu na farko kenan. Na biyu, a littafin ma da ya ambata, at-ta'sis fi raddi asasi taqdis, ba haka sunan littafin yake ba. Wannan suna ba shine suna wanda ta haƙiƙi ya tabbatar ba. Kaga tun wajen sunan littafin ma ya faɗa rami. Littafin ya shahara, ko kuma yadda malamai suka tabbatar, abin da ilimi ya tabbatar shine cikakken sunansa Bayanu Talbisil Jahamiyya. Bayanu Talbisil Jahamiyya. Shekul Islam da kansa ya ambaci wannan sunan littafin ɗin a cikin mu'allafat nashi. Haka wasu daga cikin almajiransa kamar Ibn Abdulhadi shi ma ya ambaci wannan littafin cewa shine sunan littafin da Ibn Taymiyyah ya rubuta don ya raddi akan aljahmiyya da kuma bid'o'insu alkalamiyya. Hakanan Ibn al-Qayyim shi ma a littafinsa Annuniya shi ma ya ambaci haka da sauran malamai, sannan shi karan kansa Ibn Taymiyyah haka. Amma akwai wasu sunaye da aka jingina ma littafin, amma ba sa cikin shi wanda Abubakar Maɗatai ya ambata. Na farko akwai Takhlisu Talbis min Asasi Taqdis. Yawwa, a wata nuskan musamman al-makhtutat na littafin an ga an yi masa wannan unwanin. Wani wurin kuma akan rubuta masa da naqadu asasi taqdis, naqadu asasi taqdis. Asali akwai Arrazi wanda shi ya rubuta Asasu Taqdis, ya rubuta littafi don ya roshe ma'anonin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ɗauko wasu afkar na aljahamiya min al-mu'tazila ya tabbatar a cikin wannan littafi ɗin. To sai Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala sai ɗauki alƙalaminsa ya rubuta wannan littafin da ba a taɓa rubuta littafin mai ƙima a babinsa ba kamar sa. Sai sa mai suna Bayanu Talbisil Jahamiyya ko kuma Takhlisu Talbis min Asasi Taqdis. To wannan sunayen guda uku su ne sunayen da malamai suke ambata. Saboda haka Abubakar Maɗatai, cewa ka Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin littafinsa At-Tasis, wannan suna bai samu karɓuwa ba. Alamu ya nuna cewa ma littafin ma baka san shi ba ko baka karanta ba. Yawwa, ka ɗauko ne daga wani littafi na wani maƙin Ibn Taymiyyah sai ka zo ka zuba a cikin littafinka. Kuma za mu bayyana muku haka a insha Allahu ta'ala a cikin karatuttukanmu. Wannan abu na farko kenan. Saboda haka sunan littafin ma na Ibn Taymiyyah ma bai sani ba.
To yaya za a yi ya san abin da Ibn Taymiyyah ya rubuta? Sannan abu na biyu, a cewarsa da ya yi wannan magana ta Ibn Taymiyyah ce, ƙarya yake yi. Haza buhtanun iftira'un alaihi. Ya Abubakar Maɗatai, ƙarya kai ma Ibn Taymiyyah. Wannan magana da ka kawo cewa walaysa fi kitabillahi wala sunnati rasulihi wala qawli ahadin min salafil umma, kace maganar Ibn Taymiyyah ce kuma a ciki ya tabbatar da Allah jiki ne, wannan ba gaskiya ba ne. Ko dai rashin karatu, wanda na yi tunanin haka, ko son zuciya irin naku. A bari mu koma cikin littafin. Bari mu koma cikin littafin na shi ainihin wannan magana da ta zo a ciki na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mai suna Bayanu Talbisil Jahamiyya, sai mu karanta asalin magana, mu bayyana kuma yaudarar da yayi. Na farko, ba a ɗauko maganar cikakka ba, yawwa, magana ce wadda aka yanke bayanta, aka yanke gabanta, aka zo tsakiya, aka gutsuro, sai aka ce Ibn Taymiyyah ya ce. Kuma dama al'ada ku ce ku yan bid'a. Yawwa, daga cikin manhajinku kun shahara da al-ihtijaju bi shubuhat, kafa hujja da shubuhat. Na biyu, akwai baturun nusus, yawwa, datse nassin magana, sai ku yanko iya inda kuke buƙata, sai ku jingina ma mutum ku ce an ce kaza. To shine abin da Abubakar Maɗace yayi. Tare da ni abin da nake itikadi, bai karanta wannan littafi na Ibn Taymiyyah ba, dan baya da capacity, baya da abin nan menene, baya da qualification da zai iya karanta wannan littafi ma ya gane abin da Ibn Taymiyyah yake nufi. Bai da wannan kwari, larabcinsa bai da wannan kwari. To idan muka koma a cikin littafin nasa, yawwa, gashi a gabana, mujalladi na 1, shafi na 372, saɓanin shi yadda ya ambata ya ce shafi na 100 na 101 haka ya faɗa. Kuma wannan magana ba ta a wannan safa ɗin, ba ta a wannan safa. Wannan duka alamu ne wanda ke nuna maka Abubakar Maɗatai ba ya da itiƙani. To ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa kamin ma a kawo ga wannan magana, don kusancewa maganar sace ko ba tashi ba. Ibn Taymiyyah ya ce alwajhu sabi wal arba'un, fuska ta 47, anna lafzat tajsim, haƙiƙa lafazin at-tajsim, to ba ita bace. Alwajhu sabi'u wal arba'un anna lafzal jismi, lafazin da su ‘yan bid'a suke amfani da shi na aljisim, cewa Allah ba jiki ba ne, wal arad, cewa Allah ba aradi ba ne, wal mutahayyiz, cewa Allah ba mutahayyizi ba ne, sai ce wa nahwi zalika, ko ka ce wa nahwu zalika, duk lirabin yana iya ɗauka. Alfazun istilahiyya. Shekul Islam ya ce waɗannan lafuzza lafuzza ne na istilahi, yare ne na ahlul kalam da suke amfani da shi. Sai ce wa qad qaddamna ghayra marratin, haƙiƙa mun gabata ba so ɗaya ba, anna salafa wal a'imma, cewa magabata da jagorori na addini, lam yatakallamu fi zalika, ba su yi amfani da wayannan lafuzza ba, ba a ji alfaz ɗin daga bakunansu ba, ba a ji salaf suna cewa Allah ba jiki ba ne, ko jiki ne, ko ba aradi ba ne, ko aradi ne, ko ba mutahayyizi ba ne, ko mutahayyizi ne. Kakaf salaf ba a samu wannan daga gare su ba, in ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, fi haƙƙin lahi, ga haƙƙin Allah, la bi nafiyin wala isbatin, ba su kore su ba kuma ba su tabbatar da su ba. Saboda haka dukkanin alƙurunu salasa ɗin nan ba samu wani daga cikinsu wanda ya taɓa jingina ma Allah lafazin aljisim ko al'arad ko aljawar ko at-tahayyuz ko ya kore ba. Yawa, ba taɓa samu ba. Su aljahmiyya min al-mu'tazila suna korewa, suna cewa Allah ba jiki ba ne, Allah ba jisim ba ne, Allah ba arad ba ne, Allah ba jauhari ba ne, Allah ba mutahayyizi ba ne. Wannan aljahamiya suke faɗan haka, kuma su suka zo da alfaz ɗin. To akwai abokan karawarsu duka, Ibnu Taymiyya zai mana bayani, su ne wasu qawa'if min shi'a. Yawa, su kuma suna su ake kira da almushabbiha, su kuma su suke tabbatar, su suke kamanta Allah da halittu. Yawa, ‘yan uwan abokan tattaunawa su in suka kore su kuma sai su tabbatar. To dukkaninsu Ibnu Taymiyya ya yi musu raddi, da waɗanda suke tabbatar da lafazin aljisim, da waɗanda suke tabbatar da lafazin aljauhar ko al'arad da sauransu, da masu korewa, duka Shekul Islam ya yi musu martani, kuma ba wanda ya goya ma baya. Ballantana haka ce wai aqidarsa at-tajsim. Sai Ibn Taymiyya ya ce bal ba haka ba, badda'u ahlal kalami bizalika, magabata sun bid'antar da ma su ahlul kalam, ma'abuta maganganu, ƙirƙiro alfaz, suna kutse cikin harkar tauhidi. To salam ma sun badda'a su, sun hana ma. Sai ce wa zammuhum gayatar zammi, kuma magabata sun zargi wato su ‘yan bid'a da suke furta wa'yannan kalmomin matuƙar zargi. Sai ce wal mutakallimuna bizalika minan nufati ashhar, amma daga cikin ‘yan bid'a masu maganganu da wa'yannan alfaz waɗanda korewa suke yi, su ne jahamawa kenan, ashharu, su sun kafi shahara sama ga masu tabbatarwa. Sai ce walam yazumma ahadun min as-salafi ahadan bi annahu mujassim, ba a samu wani daga cikin magabata da ya soki wani ya ce da shi kai mujassimi ne ba, ba samu ba. Daga baya an ka samu wannan kuma cikin aljahamiya. Wala zammal mujassimata, kuma ba a samu wani wanda ya zo ya zargi almujassima ba, don kwata-kwata magabata ba sa kutsawa cikin wayannan alfaz ɗin, saboda ba su zo a Qur'ani ba su zo a sunna ba. Wa inna ma zammul jahamiyya, sai dai su salaf sun zargi jahamawa ne, annufata lidhalika wa ghairihi, waɗanda suke kore wa'annan alfaz, su ce Allah ba jiki ba ne, Allah ba arad ba ne, Allah ba jauhari ba ne, ba mutahayyizi ba ne, ba kaza ba kaza, ba sashe ba ne, ba duka ba ne, wanda kuke jin jahilai suna faɗa da bakunansu. To wannan kalamai ne na jahamawa wanda suka ɗauko daga ainihin kakanninsu, su ne jahamawa. To magabata sun musu raddi, sun bid'antar da su akan haka, kuma sun zarge su. Ta ce wa zammu aidan, kuma magabata sun zargi almushabbihata, masu kamanta Allah da halittu. Ka gani, Ibnu Taymiyya yana baka labari, magabata sun zargi masu kamanta Allah da cewa Allah halitta ne. A Allah subhanahu wata'ala sifofinsa irin na halitta ne, sifofin halitta irin na Allah ne. Allazina yaquluna sifatuhu, wa'anda ke cewa sifofin Allah ka sifatil makhluqina, kamar sifofin halittu suke. To wannan su ake kira da almushabbiha. Sai Sheikhul Islam ya ce to salaf sun maida musu martani. Wa min asbabi zammihim li lafzil jismi, daga cikin dalilan da yasa su salaf suka zargi, suka soki yin amfani da lafazin aljisim wal arad, da lafazin arad wa nahwi zalika, da abin da ya kama da wannan, ma fi hadhihi al alfaz, abin da yake cikin wayannan alfaz min al-ishtibahi, na rudu da cakuɗewa al'amurra, wa lubsil haqq, da kuma dunkulewa cikurkuɗewar gaskiya, a rasa gane shin gaskiya ake nufi ko barna. To shi yasa salaf suka kyamaci yin amfani ma da wayannan alfaz lokacin da ake magana a harkar tauhidi. Kamar qala al-Imam Ahmad, kamar yadda al-Imam Ahmad ya faɗa, ya ce yatakallamuna, yan bid'a suna magana bil mutashabih, da alfaz waɗanda yake al-mutashabih, suna ɗauke da rikici da ruɗu min al-kalami, na magana, wa yulabbisuna ala juhalin nas, suna sanya talbisi ga ainihin jahilan mutane, suna rikita jahilai wayanda ba su yi karatu ba, bima yushabbihuna alaihim, da abin da suke ƙoƙarin jefa su cikin ruɗu da barna, in ji al-Imam Ahmad. To sai Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa wa innaman niza'ul muhaqqaq, abin sani kawai wato Jayayya wadda take abin tabbatarwa, anna salaf wal a'immata, haƙiƙa magabata da jagororin addini, amanu bi anna Allah mawsufun bima wasafa bihi nafsahu, sun yi imani da duk abin da Allah ya siffanta kansa da shi, wa wasafahu bihi rasuluhu, manzansa ya siffanta shi da shi, min anna lahu ilman, cewa Allah yana da ilimi, wa qudratan, Allah yana da iko, wa sam'an, Allah yana da ji, wa basaran, Allah yana da gani, wa yadaini, Allah yana da hannaye biyu, wa wajahan, Allah yana da fuska, wa ghayra zalika, da wani wannan na sifofi. Wannan ita ce aqidar salaf. Sai ce amma, sai ce wal jahamiyata, sai ya zama ma'tufin kenan akan annas salaf. Wal jahamiyata, ko kuma ka ce wal jahamiyatu, sai ya zama jumla musta'anafa. Su kuma jahamawa an karat zalika, su suka yi inkarin wannan, min al mu'tazila, waɗanda suka fito daga mu'tazila, wa ghairihim, da wasunsu. Sai suka zo suka ce a'a, ba a cewa Allah na da hannu, ba a cewa yana da ji, ba a cewa yana da kudura, ba a cewa yana da gani. Suka kore ma Allah sunaye kakaf, suka kore ma Allah sifofi gaba ɗaya. Saboda haka su ta'tilun kulliyun suka yi, su aljahmiya. Al-asha'ira su suka yi ta'tili juz'i, yawa suka tabbatar da wasu sifofi, suka ainihin kore wasu sifofi. Sai Ibn Taymiya ya ce to bayan ya gabatar da duk wannan shimfiɗa, sai ce ya gaya mana matsayin amfani da lafazin aljisim da sauransu. Sai ce summal mutakallimuna, sa'annan daga cikin ‘yan bid'a masu magana, ahlul kalami kenan, min ahlil isbati, daga cikin ma'abuta tabbatarwa waɗanda yake kishiya ne ga jahamiya. A za mu karanto nan gaba, Ibn Taymiya zai gaya mana cewa wasu ƙawa'ib ne daga cikin Shi'a. Sai ce lamma nazaru, lokacin da suka tattauna suka kulla munazara. Ibn Taymiya zai hakaito mana munazara da ta gudana tsakanin ahlul kalam bangarori guda biyu, tsakanin aljahamiya masu korewa da kuma ainihin almushabbiha almujassima, wasu ɓangarori daga cikin Shi'a. To sun tattauna, sun yi jayayya, sai Ibn Taymiya ya hakaito mana wannan tattaunawar tasu. Sai ce tanaza'u, lamma nazarul mu'tazila, lokacin da suka tattauna da mu'tazila, su ne jahamawa, tanaza'u, sai suka yi jayayya fil alfazi, dangane da wasu lafuzza al-istilahiyya, waɗanda yake na istilahi ne, yare ne nasu, su suka zo da su, ba shari'a ta zo da su ba, ba kuma ba alqur'ani suka zo ba, sunnar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To sai ga yadda tattaunawa ta kasance. Faqala qaumun, sai wasu mutane daga cikin ahlul kalami suka ce al-ilmu wal qudratu wa nahwuhuma la takunu illa aradan wa sifatan haythu kana. To wannan sune al-mujassima, sune al-mushabbiha, sune wasu daga cikin yan Shi'a. Sai suka ce, suka gaya ma abokan tattaunawa su Mu'tazila, Jahmiya, suka ce ilimi da ƙudura da makamantansu ba sa kasancewa sai arad, ma'ana ba za a same su ba sai an samu zatin da za su dogara gare shi. Sannan kuma sifa ce, duk inda aka same su zaka samu sifa ce. Sai ce suka ce fa ilmun lahi, saboda haka ilimin Allah wa qudratuhu, da ƙudurarsa, aradun, aradi ne, ba zat bane, ba jauhari bane. Wa qalu aidan, kuma sun faɗa kuma hawa yau dai su, yawa alul isbat, Ibnu Taymiya haka yatuwa yake yi. Yawa za mu kai ga wannan gaba. Innal yada wal wajha la takunu illa jisman, sai suka ce ai hannu da fuska, da hannun Allah, hannu da fuska ba sa kasancewa illa jisman, sai jiki. To kun ji masu wa Allah jiki, sune almushabbiha almujassima min shi'a, da waɗanda suka bi mazhaba irin tasu, su suka zo da wannan aƙida cewa duk inda aka samu hannu ko fuska, to ba za su kasance ba face jiki, shine mai jini da tsoka da ƙashi. Sai suka ce fayadullahi, hannun Allah. Sai suka ce a Wa yadullahi, hannun Allah subhanahu wa ta'ala, ku yi haƙuri, suka ce hannun Allah subhanahu wa ta'ala wa wajhuhu da fuskarsa kazalika su ma jiki ne. Kun ga Ibnu Taymiyya yana hakaito magana su ko? Sai suka ce hannun Allah da fuskarsa kazalika su ma jisim ne. Sai suka ce wal mawsufu bi hadhihi sifati, duk abin da aka siffanta da irin waɗannan sifofi, a ce yana da hannu, yana da fuska da makamantansu, la yakunu illa jisman, to wannan abin siffantawa din ba zai zama ba sai jiki. To kun ji waɗanda suke yi wa Allah jiki, ba Ibnu Taymiyya ba. Sai ya ce fallahu ta'ala jismin, sai suka ce ma mu'tazila Allah jiki ne amma lakal ajsami, ba kamar sauran jikunkuna na halittu ba. Wannan aqidar almujassima kenan, almushabbiha min shi'a, suka ce Allah jiki ne amma kuma ba kamar jikunkuna ba. Wow, yawa amsar da suke ba abokan tattaunawa suke nan, muƙabala ce ake, debate ne ake yi. Sai suka ce qalu, sai suka faɗa su almujassima kenan, sai suka ce wa hadha mimma la yakunu niza'u fihi, mu a wurin mu wannan bai yiwa a samu jayayya a cikin sa. Na wannan abin da suka tabbatar cewa duk inda aka samu hannu jiki ne, sannan duk wanda aka siffanta da hannu to ba zai yiwu ya zama wani abu ba jiki ba. Sai suka ce bai kamata a samu jayayya ba idza fuhimal ma'ana al-muradu bizalika, in dai an fahimci ma'anar da ake nufi da haka. Sai suka ce ku mu'tazila da kuke cewa ba a cewa haka, lakin sai dai ayyu mahzurin fi zalika, ina abin wato gargaɗi yake a cikin haka. Su wasu na ganin auren su wannan ba komai ba ne. To sai suka ce walaisa, kun ji inda magana take, walaisa fi kitabillahi wala sunnati rasulihi, wannan duk maganar almushabbiha ce almujassima, wanda Abubakar Maɗatai yayi ƙarya ya ce Ibn Taymiyyah ya ce, wallahi ba maganar sa bace, hikaya yake yi. Yawa sai su yan bid'a suka ce walaisa fi kitabillahi, daga dalilin da ya sa muka yi waccan magana hujja ce za su bayar, za su baiwa mu'tazila, suka ce babu a littafin Allah, babu a sunnar Manzon Allah, wala qawli ahadin min salafil umma wa a'immatiha, babu ɗaya daga cikin salaful umma ko jagororin addinin ta da ya faɗi haka, annahu laysa bi jismin, ya ce Allah ba jiki ba ne, wa anna sifatihi laysat ajsaman wa aradan, ya ce kuma sifofin Allah ba jikunkuna ba ne, ba arad ba ne. Sai suka ce fa nafyul ma'ani thabitati bi shar'i wal aql, kore ma'anonin da suka tabbata a shar'ance da hankali, bi nafi alfazin lam yanfi ma'anaha shar'un wala aqalun, sai suka ce jahalun wa dalalun, ta hanyar kore wasu lafuzza wanda waɗannan lafuzza shari'a bata kore ma'anoninsu ba, hankali bai kore ma'anoninsu ba, to wasu su zo su ce za su kore wayannan alfaz ɗin tare da ma'anonin da suka kunsa. Sai su ainihin almujassima yan bid'a suka ce ma abokan tattaunawa su mu'tazila, suka ce wannan jahilci ne kuma ɓata ce, jahilci ne ɓata ce. Qalu, sannan suka sake baiwa abokan tattaunawa su amsa, suka ce wa kazalika fal aqlu yanfi zalika bima dalla ala hudusil jismi wal aradi alqa'im bihi. Qalu li annahu, kuduba fa, qalu Ibnu Taymiyya yake ta cewa fa, qalu li annahu lam yadulla al aqlu ala hudusi kulli mawsufin qa'iman bi nafsihi wa huwa al jism wa kull na'am wa kulli sifatin, saboda ma'tufin ne, wa kulli sifatin qa'imatin bihi wa huwa al-arad. Duk wannan magana ce ta amsa da su ɗan bid'a suke baiwa abokan tattaunawa su. Har yanzu Ibnu Taymiyya bai faɗi maganarsa ba, har yanzu. Amma saboda zalunci duka duk doguwar tattaunawa ɗin nan, Abubakar Maɗatai sai ya je ya ɗakur wannan kalma, sai ya zo ya ce Ibnu Taymiyya ya ce, kuma ya ce sarahatan. Dan girman Allah, wannan ya cancanta a kira shi ma ɗalibin karatu? Ya cancanta a kira shi mai amana? Ya cancanta a kira shi mai gaskiya?
Yaushe Ibn Taymiyyah yana hakaito maka munazarar wasu 'yan bid'a da abokan su 'yan bid'a irin su, wai kuma ka zo ka yanke maganar kuma ka ce Ibn Taymiyyah ya ce. Gashi yana ta ce maka ƙalu ƙalu, da yake ba littafin ka karanta ba, wani ya rubuta ka je ka kwafo, sannan ka zo ka bai wa jahilai ƙofa suka ɗauki magana suka zo suna ta zagin Ibn Taymiyyah, suna jingina masa abinda bari'un bari'un minhu, ya barranta daga gare shi. To bari mu ji mi Ibn Taymiyyah ya faɗa bayan ma ya kawo wannan magana, kore ta ma yayi. Sai Ibn Taymiyyah ya dasa aya, sai ne ya dasa aya, stop. Amma duk tun daga inda ya ce summal mutakallimuna, ina wurin yake? Yawwa, tun daga inda ya ce summal mutakallimuna min ahli al-ithbat lamma nazalu mu'tazila tanaza'u fil alfaz al-istilahiyya faqala qaumun, ka gani, al-ilm wal qudra, har zuwa nan da ya ce da magana da ka ɗauko walaysa fi kitabillahi wala sunnati rasulihi wala qawli ahadin, har zuwa ƙarshe qalu wa kazalika fal aqalu bi nafi zalika, fal aqalu yanfi zalika bima dalla ala hudusil jismi wal arad al qa'im bihi, qalu li'annahu lam yadulla al aqal. Duk wannan hikaya Ibn Taymiyyah yake yi na maganganun yan bid'a al mushabbiha al mujassima min ash-shi'a. Amma saboda zalunci da rashin tsoron Allah sai ka zo kai yanku maganar kace Ibn Taymiyyah ya ce, kuma kace sarahatan. To ina kalmar sarahatan take anan? Ina kalmar sarahatan take anan? To bari mu ji abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa bayan ya kawo wannan tattaunawa tasu. Sai ce wa dalilul mazkur, dalilin da ku kunka ambata ala zalika akan wannan ma'ana da kuka tabbatar, dalilun fasidun, dalili ne wanda yake ɓatacce. Don kawai ba a samu a ainihin cikin Alƙur'ani ba da sunnar Manzon Allah ba a samu tabbatar da lafazin aljisim ga Allah ba ko korewa, ba a samu wani daga cikin magabata ba, to ba shi zai sa ku ku zo ku tabbatar ba. To don me da kuka tabbatar? Ai wannan tufka da walwala ce. Allah bai faɗa ba, bai jingina ma kansa ba, manzon Allah bai jingina ma Allah ba, salaf magabatanku ba su faɗa ba, to ku me yasa kuka faɗa? Shi yasa Ibn Taymiyyah ya ce wannan hujja da kuka kawo dalili ne ɓatacce, ɓataccen dalili, ba abu ne wanda ya kamata a yi riko da shi ba. In ji Ibn Taymiyyah da kawo ƙarya, sai ce wa huwa aslu ilmul kalami, wa huwa aslu ilmil kalami, ko ka ce wa huwa aslu ilmul kalam alal hikaya. Wannan shine tushen ilmul kalam da kuka fada cikin shi. Ka duba fa Ibn Taymiyyah da ya kawo magana rugu-rugu ya mata, yace babu dalili a cikinta, sannan kuma shine tushen maganganun ahlul kalami yan bid'a wayanda suka kutsa suka yawaita maganganu dangane da sifofin Allah a haƙƙin tauhidi. Allazi ittafaqa salafu wal a'immatu ala zammihi wa butlanihi. Ibn Taymiyyah yace kuma kutsawa cikin irin wa'annan maganganun a ce Allah ba jiki bane, ba jauhar bane, ba arad bane, salaf sun yi ittifaki kan zargin ma mai yin wannan magana din, ko ya kore ko ya tabbatar, kowanne salaf sun yi suka a kansa, kuma sun tabbatar da cewa hakan ɓatacce ne. Yace wa saya'atil kalamu ala hadha dalil, kai magana za ta zuwa kan wannan hujjar taku fi mawdi'ihi a bagirin sa. To wannan ƴan uwa wai ita ce Abubakar Maɗace saboda rashin tsoron Allah, rashin tsoron Allah ya zo ya ɗauko ta ya ce wai Ibn Taymiyyah mujassimi ne, ya ce Allah yana da jiki irin namu na halitta. Ba za ka ji tsoron Allah ba ranar gobe kiyama Allah ya tsayar da kai ga Ibn Taymiyyah ga ka haba. Zamani ba zan yi mamakin haka ba, domin littafin ma alamu na nuna baka san shi ba, baka karanta shi ba, tunda sunansa ma gashi mun faɗa baka sani ba. To saboda haka wannan magana da kace wai maganar Ibn Taymiyyah ce sarahatan, ya ce Allah jisim ne, ƙarya kai, ƙarya kai, wallahi ƙarya kai. Ibn Taymiyyah bai faɗa ba.
To bayan wannan magana da yayi, don mu ƙara tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah ba ya da wannan aƙida da ka tabbatar masa, bari mu ƙara ba gaba a shafi na nawa? Na 289, 289, yawwa, 289. Bari mu ƙara ji abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Eh, wallahi waɗannan mutane ba Allah a gabansu ba. Kwata-kwata ba Allah a gabansu ba. ‘Yan son zuciya ne. Yawwa, 289. Ku yi haƙuri. 280, 289. Yau ga abin da Ibn Taymiyyah ke cewa hawa yau a cikin littafin Bayanu Talbisul Jahmiyya, ya ce wa amma lafzul jismi, amma lafazin aljism, wal jawhar da jawhar, wal mutahayyiz da al mutahayyiz. Al mutahayyiz a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance kansa a cikin wani bagire, wani makani. To su yan bid'a su suna faɗa. Sai ce wal murakkab, ko kuma a ce Allah subhanahu wa ta'ala murakkabi ne, wato gabbai ne, gaba gaba ne su suka haɗu suka bayar da Ubangiji, wal iyazu billah. Faɗin wannan wal munqasim, ko kuma a ce Allah munqasim ne ko kuma ba munqasimun ba ne. Yawwa, kamar yadda misali sauran halittu suke, an kakkasa su gida, akwai kaza, akwai gaba kaza, akwai gaba kaza. Sai ce fala yujadu lahu zikrun fi kalami ahadin min as-salafi. Dukkanin wa'annan alfaz Ibn Taymiyyah ya ce ba za ka samu salaf sun ambace su ba. Kama la yujadu lahu zikrun fil kitabi was sunna, kamar yadda ba za ka samu an ambace shi a cikin Alqur'ani da sunnar Manzon Allah ba. La bi nafayin wala isbatin. Yawa, ba za ka samu an kore su ba, ba za ka samu kuma an tabbatar da su ba. Sai ce illa bil inkari. In ka ga ma salaf sun yi magana a kai, to suna yin inkari ne alal kha'idina, akan masu kutsawa, fi zalika, a cikin haka, minan nufati, daga cikin masu korewa, allazina nafau ma ja'at bihi an-nususu, waɗanda suka kore abin da nusus suka zo da su. Yawa, su ne aljahmiya wal mushabbiha, da kuma al mushabbiha allazina raddu ma nafathu nusus, su kuma sun yi raddin abin da nusus suka kore. Sai ce kama zakarna, Ibnu Taymiya ce kamar yadda muka ambata, anna awwala man takallama bil jismi, wanda ya fara kirkiro cewa Allah ba jiki ba ne ko Allah jiki ne, nafayan wa isbatan, ko a kore ko a tabbatar, hum tawaifu. Kaji masu magana Abubakar Madatai, hum tawaifu min ash-shi'ati wal mu'tazila. Wayanda suka fara kirkiro waɗannan kalaman ko waɗannan alfaz ɗin su ne wasu ɗa'ifofi daga cikin Shi'a da kuma Mu'tazila. Su na ɓangaren Shi'a tabbatarwa suka yi, suke cewa Allah jauhari ne, Allah murakkab ne, Allah munqasimun ne, wal iyazu billah. Su kuma al-mu'tazila al-jahmiyya suke cewa Allah ba aradi ba ne, ba jauhar ba ne, ba jisim ba ne. To gaba ɗai, ko ka tabbatar ko ka kore, dukansu ba sa a Qur'ani, ba sa a sunna, ba sa a maganganun salaf. Yan bid'a su suka fara amfani da su. Ga su Ibnu Taymiya ya faɗa. Wahum min ahlil kalami, kuma su suna daga cikin ahlul kalami. Allazi kana salafu yata'anuna alaihim, wanda salaf ma su kasu suke yi. Wahum fi misli hadha ala al-mu'tazila azamu inkaran, amma salaf sun yi inkari ga mu'tazila masu korewa. Sai ce izil mutashayyi'a, saboda su yan Shi'a, lam yashtahar an salafi al-inkaru alaihim, bai shahara ba cewa salaf sun yi musu inkari ta fuskar tabbatarwar da suka yi. Sai ce illa fi ma huwa min tawabi'i tashayyu. In kaga salaf sun wa yan Shi'a inkari, to ya shafi aqidunsu ne na tashayyu, na shi'anci. Amma a wannan mas'ala, wa'anda salaf suka fi yi wa raddi su ne al-mu'tazila al-jahmiyya, masu cewa Allah ba jiki ba ne, irin abin da wa'incan jahilai suke faɗa. Shine ya ce mislu masailil imama, kamar mas'alolin shugabanci, allatin faradu biha, waɗanda Shi'a sun kaɗaitu da ita, anil ummati wa tawabi'iha. To nan ne kawai zaka ga salaf su ne musu raddi. To kaga a wannan magana Ibnu Taymiyya ya kawo mana asalin waɗanda suka fara ƙirƙiro wannan lafazi, da masu korewa da masu tabbatarwa. Shine ɓangaren Mu'tazila suke korewa, ɓangaren Ashi'a suke tabbatarwa. Ibnu Taymiyya ya tabbatar da cewa salaf kuma sun musu raddi, sun soke su. Amma sai Abubakar Maɗatai ya zo ya ce wai Ibnu Taymiyya shine aqidarsa, saboda rashin tsoron Allah. To bari mu sake komawa a baya baya kaɗan, a shafi na 70 yawwa da biyu, shafi na 70, 270 ko 272, ya yi irin wannan magana, ita ma mu karanta ta insha Allahu ta'ala, ko da a taƙaice ne. Hawayewa cikin fa Bayanu Talbisul Jahmiya, duka ban ma fita littafin ba. Shekul Islam ya ce falabzul jismi, lafazin aljism, a ce Allah jiki ne, lam yatakallam bihi ahadun min al-a'immati was salafi fi haqqillahi la nafiyan wala isbatan. A ce Allah jiki ne ko ba jiki ba ne, ba wani ɗaya daga cikin magabata da yayi wannan magana, babu, ko ya tabbatar ko ya kore, ba samu ba. Wala za mu adam wala madahu bi hadha al-ismi, ba samu sun soke shi ba ko kuma sun yabe shi cewa abin da yayi na korewa ko tabbatarwa yayi abu mai kyau, duk ba samu ba. Wala zammu mazhaban, ba su zargi wata mazhaba ba, wala madahuhu, ko ba su yabe shi ba, bi hadha al-ismi, da wannan suna. Wa innamal mutawatiru anhum, abin da yake mutawatiri daga salaf, zammul jahmiyya, sukan jahmiyya, allazina yanfuna hadhihi sifati, wayanda suke kore sifofin Allah. Sai ce wa zammu qawaifa minhum, zargin da salaf suka yi wa wasu ƙungiyoyi daga cikinsu, kal mushabbiha, kamar mushabbiha. Sai Ibn Taymiyya ya ce wa bayyanu muradahum bil mushabbiha, kuma sun bayyana manufarsu da me ake nufi, me yasa aka kira su da al mushabbiha. Duka an bayyana, an yi bayani, an tabbatar da wannan bayani. To sai Ibn Taymiyya ya ce su kasu suke yi, ba sa ma yabansu. Saboda haka ka ce Allah ba jiki ba ne, ba kaza ba kaza ba ne, wannan a wurin salaf ba abin kirki kai ba, ko ba kai abin ƙoƙari ba, ba kai abin ƙoƙari ba. To saboda haka Ibn Taymiyya in ka koma sauran littattafansa, ba ma wannan littafi kawai ba, Bayanu Talbisul Jahmiya, akwai littattafai da dama da ya maimaita irin wannan magana, cewa a ce Allah jisim ne ko ba jisim ba ne, wannan baya daga cikin tafarkin magabata, baya daga ciki. Idan ka koma cikin Dar'u Ta'arudul Aql wan Naql, ya maimaita wannan magana. Aljuzul Awwal ya yi wannan magana. In ka koma cikin Majmu'ul Fatawa al-Mujallad rabi, nan ma ya maimaita irin wannan magana. Idan ka koma a littafinsa Sharhu Hadisin Nuzul, nan ma ya maimaita irin wannan magana. Idan ka koma littafinsa Minhajus Sunnatin Nabawiyya, nan ma ya maimaita irin wannan magana. Amma saboda ha'inci irin na yan ba lokaci, shi yasa ba zan tsaya in karanto su ba. Amma saboda ha'inci irin na yan bid'a da son zuciya da ɓamsul basira irin ta su Abubakar Maɗatai, mutumin da yake da irin wannan alfaz ɗin, sai ka zo ka ɗauko maganar da yake hakaitowa daga wasu, sai ka ce magana sace, kuma a dalilin ta ka kafirta shi. Sai da ya kafirta Ibnu Taymiyya fa akan maganar da ba tashi ba, ba aqidarsa ba, bal ma da ya kawo ta yayi raddinta. To mu dawo a muqaddima shi wannan littafi Bayanu Talbisul Jahamiyya, mu ji abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa lokacin da ya faɗi abin da littafin nasa ya ƙunsa. Shi Bayanu Talbisul Jahamiyya ya ce wa zakartu fihi mazhab salaf. A cikin wannan littafi Na ambaci mazhabar salaf wal a'immati, da kuma a'imma jagororin addini, almabni, wanda an gina wannan mazhaba alal kitabi was sunna, alal kitabi was sunna. Sheikhul Islam ya ce na ambaci abin da yake shine mazhabar salaf. To kuma ya gaya mana a baya cewa daga cikin mazhabar salaf a wannan matafiya shine ba sa amfani da lafazin aljisim, cewa Allah jiki ne ko ba jiki ba ne, babu wannan. To sai Ibn Taymiyyah ya ambata. Kaga wani ya koma gefe ya ce Ibn Taymiyyah mujassimi ne, kuma a wannan littafi wannan ko dai kasurgumin jahili ko kuma ɗan son zuciya. Eh, ba na uku, ko kasurgumin jahili, jahilci mai ƙahoni biyu, mai ƙahoni biyu, ko kuma wanda son zuciya ya rufe masa zuciya ya zo ya faɗi abin da ya ga dama don ya ɓata addini. To sai Ibn Taymiyyah ya ce wannan abin da na faɗa kuma wannan mazhaba da ni faɗa, ya ce zakartu fi mazhaba al-mutabiqa li fitratillahi allati fatara an-nas alaiha, wanda shine daidai da fitrar Allah wanda ya halicci mutane a kanta. Sai ce walamma yu'lam bil adillati al-aqliyya ko allati la taghlita fiha wa bayyantu ma yajibu min mukhalafati al-jahmiyyati al-mu'attila. Sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce na kawo abin da yake shine yake mutabaka da fitrar da Allah ya halicci mutane a kanta. Yace a walamma yu'lam bil adillati al-aqliyya, tun lokacin da ma ba a san ma wani abu hujjoji na hankali ba. Yawa, kamin ma a yi maganar adilla aqaliyya, to akwai fitira wadda Allah ya halicci mutane a kanta, kuma a kanta mazhabin salaf yake akai. Shine wanda ya gaya mana mazhabin salaf ba sa tabbatar da abu sai abin da Allah ya tabbatar, ba sa kore abu sai abin da Allah ya kore wa kansa, ko manzo ya tabbatar ko manzo ya kore. Kuma wannan shine tafarkin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. To shine yake tabbatarwa a nan, wannan abun fitira ce ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci halittu a kanta, musamman mutane. Kamin ma tun lokacin da ma ba a san wasu adilla na hankali ma da ake kawowa yanzu a cikin littattafai ba. Allati la tagalita fiha, wadda wannan fitira ba a samun kuskure a ciki, amma adilla aqaliyya ana iya samun kuskure a ciki, za a iya samu. Sai ce wa bayyantu ma yajibu, na yi bayani a cikin wannan littafi abin da yake wajaba min mukhalafatil jahmiya, na saba majamawa masu kore sunayen Allah da sifofin Allah, masu at-ta'tilul kulli. Sai ce wa man qabalahum, da waɗanda suke kishiyantar su, minal mushabbiha, ka gani, minal mushabbiha, daga cikin masu kamanta Allah da halitta, al-mumathila, Allahu akbar, al-mumathila, masu misalta siffofin Allah, su ce siffar Allah iri kaza ce. Ina masu cewa Ibn Taymiyyah ya ce siffar Allah kaza, ko kuma saukan Allah kamar irin saukarsa ne, ko hannun Allah kamar hannun halitta ne, ko fuskar Allah kamar fuskar halitta ne. Ina jahilai kuke? Ina suke jahilai? Ga Ibn Taymiyyah yana cewa bayanin da na yi a wannan littafin na ma yi ma masu wannan aƙida raddi. Duk mutumin da ya ce sifofin Allah irin na halittu ne, Ibn Taymiyyah ya ce na masa raddi, na maida mai martani. Duk mutumin da ya ce sifofin Allah iri kaza ne, yana ba da misali, na yi masa martani a wannan littafin. Sai Ibn Taymiyyah ya ce iz mazhabus salafi, mazhabar salaf wal a'imma da magabata, an yusafa Allahu bima wasafa bihi nafsahu, a siffanta Allah da abin da ya siffanta kansa da shi, wa bima wasafahu bihi rasuluhu, da abin da manzon sa ya siffanta shi da shi, min gaire taharifin, ba tare da karkatar da lafazin ko ma'anarsa ba, wala ta'tilin, ba tare da tuɓe ma'anarsa ba, a kore ma'anarsa, wa min gairi takyifin, ba tare da cewa ga yadda sifar abin yake ba, wala tamthilin, ba tare da kuma ba da misali ba. Wannan shine mazhabin salaf, kuma akan shi Ibn Taymiyyah yake akai, kuma shine ya tabbatar a cikin wannan littafi bayanu talbisil jahmiyya. Sai ce qala Nu'aym ibn Hammad, Nu'aym ibn Hammad yana faɗa al-Khuzai, Sai ce man shabba Allah bi khalqihi, duk wanda ya kamanta Allah da halittunsa, faqad kafara, faqad kafara. Yace to wannan ya kafurta, ya kafurta. Ga Ibn Taymiyyah yana kawo a littafin sa. Wa man jahada, haka nan wanda yayi musu, yayi inkarin ma wasafa Allah bihi, ma wasafa Allah bihi nafsahu, yayi inkarin abin da Allah ya sifanta kansa da shi, faqad kafara, shi ma arne ne, ya kafirta. Falaysa ma wasafa Allah bihi nafsahu wala rasuluhu tashbihan. Ka gani? Al-Khuzai Ibn Hammad yake cewa baya daga cikin abin da za a ce mutum mushabbihi ne idan ya tabbatar da Allah, ya tabbatar ma Allah abin da ya tabbatar ma kansa, ko abin da manzon sa ya tabbatar ma kansa, ya siffanta Allah da abin da Allah ya siffanta kansa da shi, ya siffanta Allah da abin da manzonsa ya siffanta shi da shi. To wannan wanda ya haka ba a kira ne mushabbihi, ba a ce mai haka. To wannan ƴan uwa shine aqidar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Saboda haka Abubakar Maɗatai kaji kunya, Abubakar Maɗatai kaji kunya. Da Allah da ka sauka in na gama, in na gama da ka sauka.
Na malam.
Ba ka ji?
Ina jinka, ina jinka malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Da karatunka, ci gaba da hawowa.
In na sauka zan yi ma ishara sai ka hayo.
To ba
Don kaka ɗau hankali na.
To ba matsala. To ba matsala.
Ba na jin ka. Yawwa, bari in gama. To, saboda haka wannan abin da Abubakar Maɗatai yayi, mala ya haƙuri, in na gama za a bashi dama sai ya bayani. Za a buɗe layi insha Allah. To wannan abin da shi Abubakar Maɗatai ya kawo ya jingina ma Sheikhul Islam, na farko maganar ba tasa bace. Abu na farko kenan, mun faɗi magana ko ta waye. Sannan daga ƙarshe Ibn Taymiyyah ya yi raddin ma maganar. Sannan abu na biyu, Abubakar Maɗatai bai ambaci sunan littafin daidai ba, bai faɗa ba. Sannan na uku, jingina ma Ibn Taymiyyah lafazin at-tajsim, cewa Ibn Taymiyyah mujassimi ne, yana wa Allah jiki, shi ma wannan ƙarya ne. Mun faɗi ra'ayin Ibn Taymiyyah gashi mun kakkaranto wurare daban, sannan mun faɗi wasu daga cikin maraje, mai so yana iya komawa, yana iya komawa ya gani. Sannan abu na huɗu ko na gaba, shi karan kansa wannan magana ɗin babu abin da ka nuna cewa an wa Allah jiki a cikinta, babu. Duk mai jin larabci in ya karanta wannan magana, in dai yana jin larabci, in dai ba ɗan kabu kabu ba ne, ba ɗan kabu kabu ba ne a arbiya, ba yadda za a yi ka karanta wannan magana ka ce wai a cikinta an ce Allah jiki ne. Shine ga gaban nan, walaysa fi kitabillahi wala sunnati rasulihi wala qawli ahadin min salafil umma wa a'immatiha annahu laysa bijismin wa anna sifatihi laysat ajsaman wa aradan, fa nafyu al-ma'ani thabitati بالشرع والعقل بنفي ألفاظ لم ينفي معناها شرع ولا عقل جهل وضلال. Duk mutumin da yake jin arbiya ba yadda za a yi ya zo ya ce cikin wannan magana wai an ce Allah jiki ne. Ko da a ce wai muƙaddara a ce wai magana Ibn Taymiyyah ce, to kwata-kwata cikin ta babu, korewa ma an kai. Korewa an kai cewa a Qur'ani, a sunnar Manzon Allah, salaf daga cikin magabata ba a samu ba kakaf, ba a samu lafazin jingina aljisin ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, ko ta hanyar korewa ko ta hanyar tabbatarwa. To me wannan magana shi zaka zo ka ce wai ya ce wai Allah jiki ne saboda zalunci? To kaga wannan rashin adalci ne. To wannan kenan. Saboda haka in mun buɗe layi, duk wanda zai bugo waya ya tabbatar mana a ina ne. Na farko ya tabbatar da cewa ma wannan magana da shi Abubakar Maɗatai ya ce magana Ibn Taymiyyah ce, ya tabbatar, ko kuma ya tabbatar da cewa Abubakar Maɗatai ƙarya yayi, ko son zuciya yayi, ko jahilci yayi, duk yana iya ɗauka. Amma ni na fi karkata kan cewa rashin ilimi ne, rashin ilimi ne.
Sannan duk littattafai Ibn Taymiyyah kakaf ba inda Ibn Taymiyyah ya ce Allah jisim ne, babu. Sai dai su kwaso irin wa'annan maganganun jahilai su hau social media, su kafa waya, su kafa kyamara, su zo su yi ta zagi Ibn Taymiyyah saboda jahilci. Su in sun zo karantawa jimla kawai ake ɗaukowa, Ibn Taymiyyah ya ce wala fi kitabillahi wala sunnati rasul. Haba, wanda ya rubuta kuka ɗauki littafin shi karan kansa jahilci yayi, jahilci yayi, shi karan kansa ya faɗa cikin jahilci. Ku kuma sai kuka zo kuka fi shi jahilci, kuka haɗa da hauka, kuka haɗa da son zuciya, kuka zagi bawan Allah, kuka jingina masa maganar da ba tasa ba, saboda ba ku da tarbiyya, sannan kuma ba ku da capacity, ba ku da ainihin qualification na karatu. Abinda mu ba za ku samu gare mu ba kenan. Duk abin da muka ce ya zo a littafin ku, sai mun buɗe littafin mun karanta. Yasa ba wani ɗaya daga cikin su da ya taɓa ɗaga bayanu talbisi jami'a ya ce gashi kuma ya karanta bayanin, kawai gaba suke gutsurowa. Kaga fa maganar doguwar magana ce kamar yadda ni karanto ta. To saboda haka Abubakar Maɗatai, ni ina kyautata zaton wannan littafin kwata-kwata bai gansa ba, bai ga littafin ba, ba ganin shi ba kuma ba karantawa ba. Abin da nake kyautata zato kenan, alamu kuma sun tabbatar da haka. Saboda kwata-kwata ba ya da kuwa, larabcin shi bai da ƙarfin da zai iya karanta littafin da Ibn Taymiyyah ya gane abin da Ibn Taymiyyah yake nufi. Wallahi Abubakar Maɗatai bai da shi. To mas'ala biyu ni so in tattauna da wannan mas'ala, da kuma in ka koma a baya inda ya ce Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana ko ina da zatinsa. Kama na ga lokaci ba zai ba mu dama ba, bari mu aji wannan nukuta ɗin har zuwa karatu na gaba. Amma bari mu karanta wata daga wani abu daga cikin khuzabulat. Ban san me zaka siffanta abin ba, wanda ya juye shi kuma ya mayar da shi kamar wata hakika ta karatu, wanda karanta wannan magana kawai da ya kawo zai ƙara tabbatar maka waye Abubakar Maɗatai. Ya yi nesa da karatu, amma ya tara wasu suna kallo ne matsayin wani shaihi. Wallahi zero nake kallon Maɗatai, zero. In kuma ya isa ga lamba waya nan, in na buɗe layi ya bugo ya tabbatar da cewa wannan magana ta Ibn Taymiyyah ce. Wallahi bai isa ba. To idan ka koma shafi na 35, akwai wata ƙarya, wata zuƙi ta malle da ake kawowa tun lokacin da sunna, da'awar sunna tana farko a Najeriya. A ce ai a gari kaza an samu ɗan izala ya sai nono ya ba mahaifiyarsa, ya ce gashi nan a madadin shayarwar da ta yi masa. Wai saboda lokacin da aka ɗaura auren mahaifiyar tashi da mahaifinsa akwai wanda ya karanta Salatul Fatih. Wallahi sai da Abubakar Maɗatai ya kawo wannan tatsuniyar, wannan rashin kunya a cikin wannan ƙazamin littafin nashi, wanda zai ƙara tabbatar maka cewa Abubakar Maɗatai kidahumi ne. Yau ko wanda baya cikin ahli sunna ba ɗan izala ba ya san wannan magana ƙarya ce. Duk wanda ya tashi ya ji ana faɗa, amma kuma har yau an kasa tabbatar da wane ne, wane ɗan izala ne ya haka, a wane gari. Wani ya ce maka a Kano ne, wani ya ce maka a Sokoto, wani ya ce maka a Jos, wani wuri a ce haka ake ta yaɗa maganar. Amma sai da Abubakar Maɗatai ya kawo ta kuma ya ce wannan labari ne na hakika. Bari mu karanta shi. Gashi a shafi na 35, Abubakar Maɗatai ya ce, qultu kama kunna nasma'u anna fi biladi Jos, wai kamar yadda muka kasance muna ji a cikin garin Jos, duk da shi ya rubuta, za mu dawo mu faɗi taɓargazarsa ta larabci da ya yi a cikin wannan layi biyu da kusan rabi. Sai ce hunaka manishtara labanan, wai mun ji labari, in ji Abubakar Maɗatai, a cikin garuruwan Jos yadda ya rubuta, akwai wanda ya sai nono, wa atahu li ummihi, Ya ba mahaifiyarsa wannan nono. Ina karantawa yadda ya rubuta, amma akwai kusakurai na larabci a ciki. Ya sai nono ya ba mahaifiyarsa, wa qala laha, sai ya ce da mahaifiyar tasa, haza jaza'uki, wannan shine sakamakonki. To bari ku ji wani larabci da ya kwaba. An arda'atini, an arda'atini. Wallahi wannan ba larabci kai ba. Eh, kwata kwata ba larabci ba ne, za mu zo kansa. Eh, wai saboda kin shayar da ni, wa ana bari'un. Wani kuskuren bai karantuwa, dole sai na karanta daidai. Wa ana, amma shi bari'un ya rubuta, wa ana bari'un, wa ana bari'un minki wa min abi, ni na barranta daga gare ki kuma na barranta daga mahaifina, li anna fi zawajiki, saboda lokacin da aka kulla aurenki bihi da mahaifina, hunaka man qara'a salatul fatihi, akwai wanda ya karanta salatul fatihi, wa kullu man qara'a salatul fatihi, duk wanda ya karanta salatul fatihi, sai ya ce fa huwa mushrikun, wai mushriki ne, inji shi wannan dan izalan. Wal iyazu billah. Wai kaji sai ce wal iyazu billah, muna neman tsarin Allah daga wannan. Dan girma Allah, wannan hikayat ko wannan gatan gatana ko kuma zuƙi ta malle, waye bai ji ta ba a ƙasan nan? Ku kun faɗa, iyayenku sun faɗa, kakanninku sun faɗa, amma har yanzu kun kasa kawo ɗan izala ƙwaya ɗaya wanda aka samu ya sai nono ya baiwa mahaifiyarsa, ya ce sakamakon abin da ke shayar da ni. Kun kasa tabbatar da gari ko da ƙwaya ɗaya. Ƙarya ce. Da abin ya tabbata da yanzu sunan shi ya game duniya. Da ya tabbata kun samu yaƙinin cewa ga ɗan izalan da ya haka, da yanzu sunansa kun buga sunansa a jarida, da an ji shi a BBC, da an ji shi a duk wata kafa. Amma babu, ba gari, ba ɗan izala ko ƙwaya ɗaya da ya haka. Ƙarya ce, zuƙi ta malle ne da son zuciya da hauka ma. To bari ku ji, bayan ya kawo wannan hikaya, bari ku ji abin da ya ce, wa hazal khabaru, wannan labari da na kawo haƙiƙatun. Wa hazal khabaru, wai anya maɗata ya sa abin da yake yi? Wannan labari na cewa an samu wani ɗan izala a garuruwan Jos, haka ya rubuta, a garuruwan Jos ya sai nono ya ba mahaifiyarsa, saboda wai an karanta salatul fatihi lokacin auren uwarsa. Sai ce wannan labari na haƙiƙa ne, wal iyazu billah. Wa hadha al khabaru haqiqatun. In ka ga dama ka ce haqiqatan ya koma hal ko kuma ismu kana muqaddara. Wannan labari haƙiƙa ne, tabbas ne, in ji Abubakar Maɗatai. To ta yaya ya zama haƙiƙa? Bari ku ji hujjar da ya bayar. Sai ce wai la gubara alai, babu kura a kansa. Haba Maɗatai, ba ka jin 'yan Najeriya ma waɗanda ba su yi karatu ba su yi ma dariya? Duk wanda ke rayuwa Najeriya ko Nijar da sauran ƙasashe ya san wannan hikayat. Ya san kuna faɗa, iyayenku sun faɗa, malamanku sun faɗa, kakanninku sun faɗa, shehunanku sun faɗa. Amma an samu wannan ɗan izala? To yaya aka ya zamo labari na haƙiƙa? Eh? Ka tabbatar da wanda aka yi haka da shi? Ka tabbatar da garin da aka yi haka? Ba ko ɗaya. Amma saboda Maɗatai kidahumi ne, bai fahimci karatu ba, sannan kuma ga rashin tsoron Allah da son zuciya, sai ya zo ya ce wannan labari haƙiƙa ne, kuma babu ƙura a kansa, ma'ana tabbas ne abin ya auku. Shi haka yake addini a wurin Allah, haka yake bauta ma Allah. Ga hujjarsa, sai ce li'anna Sayyid At-Tahir, saboda wani da ake kira Sayyid At-Tahir, li'anna Sayyid At-Tahir ko Sayyid At-Tahir ya zamo alal hikaya. Sai ce al-muqimu bi Madinati Maiduguri, wai yana zama a garin Maiduguri, sunansa As-Sayyid At-Tahir, Maiduguri yake zama. Kana awwalan wahabiyyan, farkon lamari ɗan izala ne ko ba wahabi ne. Thumma tahawwala, Sannan ya juya, wata raka jama'atul izala, ya bar izala. Wai shi aka ruwaito yana faɗan haka, wa kana yaqulu zalikal khabara, ya kasance yana faɗan wannan labari, wa ya halifu billahi, yana rantsuwa da Allah, anna zalikal khabara sidiqun, wai wannan labari gaskiya ne. Sai Abubakar Madate ce wala na fi zalika shariqun, muna da kaset ɗin da ya faɗi haka. Kaset likulli man arada an yastami'a, wai duk wanda yake son ya ji shi wancan mutum da azzaune Maiduguri, ban san ko Malam Ahmad ya san shi ba, wai sunansa As-Sayyid At-Tahir, mazauni Maiduguri, da ɗan izala ne, daga baya bar izala ya koma Tijjaniya. Da ya koma Tijjaniya sai ya zo yana faɗa. To a ƙa'idan musulunci yaya za a karɓi shaidan maƙiyinka? Da ka ce yana izala, yanzu ya koma Tijjaniya, yanzu kenan izala ta koma abun nan abikiyar adawarsa. Saboda haka duk abin da zai faɗa in bai kawo cikakkiyar shaida ba, in bai kawo dalili ba, za a gaskanta shi ba. Wannan ilmance kenan. A shar'ance to bale ka ce rantsuwa yayi, to ai tun da rantsuwa yayi ya kamata ya faɗi ɗan izalan, ya faɗi sunansa na ɗaya kenan, sannan a bincika a gani tabbas wannan shakhsiya akwai ta ko babu ta. Na biyu, sannan a wane gari ne, sannan suwaye shaida, suwaye shaida, ina iyayen nasa, ina mahaifiyar tashi take, ina mahaifin nashi, ina waɗanda suka ɗaura auren har suka karanta salatul fati. Duk sai an samu waɗannan qara'in sannan za a tabbatar da labari. Amma ba ko ɗaya, sannan ka zo ba ka da tsoron Allah, Abubakar Maɗatai, sai ka ce wannan labari wai haƙiƙa ne, haƙiƙa ne. Haba da Allah. To daga wannan zaka fahimci Maɗatai na farko ɗan son zuciya ne, na farko, na biyu azzalumi ne, na uku kuma bai fahimci karatu ba, bai iya bambance abin da a haƙiƙa da abin da ba haƙiƙa ba, bai iya bambancewa ba. Wannan a harkar karatu, a harkar karatu zaka kawo wannan khuzabalat. To shi yasa in mun ce mutanen nan ba su da tsoron Allah ko ba su san karatu ba, sai jahilai su zo suna rigima da mu. Muna da dalili, mun san abubuwan da suke faɗa. Allah ya sauwaka. To bari mu bayyana jahilcin shi akan wannan larabcin da yayi. Na layi biyu, sadara biyu kawai yayi da kusan rabi ko sama ga rabi kaɗan, bai kai layi uku ba, amma ya yi kwaɓa ta larabci aƙalla ya kai shida a ciki. Bari ku ji. Na farko, Abubakar Maɗate ce ƙultu kama kunna nasma'u anna fi biladi Jos, anna fi biladi Jos. Wannan ba larabci ba ne, ko dai ya zamo larabci sahihi ka ce anna fi madinati Jos, don Jos Madina ce, yawwa Madina ce. To amma ka zo ka ce wai a cikin bilad, jam'u balad, jam'u baladin, ko? To ka gani, idan ka ce biladu Jos, fi biladi Jos, me ma'anarsa? A garuruwan Jos. To kaga garin ma ba san shi ba, ko mutum ɗaya ne waƙi annan ta auku da shi. To idan an ce garuruwan Jos, me yake nufi? Shine ƙauyukan da ke kewaye da Jos, suke ƙarƙashinta. Ka gani, saboda jahilci ma yadda zai rubuta larabcin ma bai sani ba, sai abin da zai tona ma kansa asiri. Madadin in cikin garin Jos ne waƙi a ta auku, to sai ya rubuta fi madinati Jos, ko kuma yayi larabcin da aka saba da shi, fi baladi Jos ko fi baldati Jos. Amma bai yi haka ba, sai rubuta fi biladi, sai kawo jam'i madadin ya kawo mufradi a matsayin mudafun, wanda gaba ɗaya ma'anar za ta ƙaryata ma labari. Domin ba zai yi a ce ga wani ɗan izala ya sai nono ya ba mahaifiyarsa ba, sannan an ce a ina na ya faru, sai ka ce wai a garuruwan Jos. Me ma'anar wannan? A wane gari kenan? To kun ga har da garin ba a tabbatar ba. In Jos ne, to don me da zaka ce a garuruwan Jos? In kuma ƙauye ne daga cikin ƙauyukan Jos, to wane gari ne? Me sunansa? Me sunan hakimin garin? Su waye malaman garin?
Kun ga jahilci ko? Wai wannan kawai dan ya ɓata ma 'yan izala suna, dan ya ɓata ma wahabiyya suna, amma sai Allah ya kama shi. To wannan kuskure na farko kenan, kun ga ma'ana ta lalace. Sai ce hunaka man ishtara labanan wa a'atahu, to wannan shi ma bai daidai ba, fa ya kamata ya sa, amma sai sa wawun, saboda alfa'u tufidu taqib. Ya kamata a ce yana sayan nonon mubasharatan sai ba mahaifiyarsa. In har waƙi ta uku kenan, ba wawun zaka samu madatai, fa'un zaka sa. Man ishtara labanan fa a'tahu. Sai ce li ummihi wa qala laha hadha jaza'uki. To ga wata kwaba wanda duk duniyar larabci ba za ka samu wannan kalma da ya rubuta ba. An arba'a tini, an arba tini. Ina ɗaliban lugal arabiya, me ma'ana wannan kalma? Wala ba ta da ma'ana, ba ta da ma'ana. Tsabagin zunzurutun rashin fahimtar arabiya ne. Wai madadin ya rubuta an arba'atini, an arba'atini shine larabci sahihi, domin arba'a fi'ilun ne mudari'un, yayi ittisali bi damiril fa'il ti, saboda haka wajaba an yubna ala sukun, sai a ce an arba'atin, an arba'atin. To me ya mahallin ya'un da ya kawo kamin nunul wiqaya? Sai ce an arba'atini. Kai madatai, ka koma makaranta. Shekaran jiya da na yi bayanin sunan littafin cewa bai san larabci ba, sai ga wasu gehe wai suna hayaniya. To zan ware halka ƙwaya ɗaya, duk zan dinga zaƙulo muku irin wannan kwaɓa ta arbiya, tana nan da yawa. Ya kawo kalmar da asalin ma babu ta a larabci kwata-kwata, sai aljihun maɗatai. Amma sai mun gama da janibin aƙida, saboda ita ce aham. To wanda ya kamata ya ce kenan an arba'atini, sai ce wa ana bari'un. Me ma'anar bari'un? Bari'un yake ga abu cikin Qur'ani, annallaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Amma ita ma ka kasa kiyayewa, ka zo ka rubuta bari'un, dole ka sa ya'un kamin hamza, bari'un, amma sai rubuta bari'un. Wa min abi li anna fi zawajiki bihi hunaka. To wannan hunaka gwaranci ne. Eh, ya za ka yi ta maimaita hunaka hunaka hunaka? Larabcin yan islamiyya, hunaka hunaka hunaka. Kuma yi littafi har kana kalubalanta wahabiyyan duniya, wai kana jira a samu gingima gingiman malaman sunna a Kano wai su yi ma raddi a cikin wannan kwabat. Mu ne yan ƙananan almajirai, mu ne za mu tona ma asiri, mu za mu yi kace-kace da littafin. A ba mayan malamai na sunna ba, yaushe za su ɓata lokaci akan wannan kwaɓa? Sai ce man qara'a salatul fatihi, duk wanda ya karanta salatul, akwai wanda ya karanta salatul fatihi a ciki. To sai ce wa kullu ko wa kulla, amma wa kullu yafi. Wa kullu man qara'a salatul fatihi. To kaga nan babu kuskure ne ka maimaita salatul fatihi, ka kawo damirul gaiba. Shi da ka'idar larabci, tunda salatul fatihi zikiruha sabaqa. Hunaka man qara'a salatul fatihi wa kullu man qara'aha, sai ka kawo damirul gaiba ha'un ya'udu ala salatul fatihi. Amma sai sake maimaita wa huna menene wa hunaka man qara'a salatul fatihi wa kullu man qara'a kuma salatul fatihi. Haba da Allah, baka koyi balaga ba, baka koyi nahawu ba. Fa huwa mushrikun wal iyazu billah. To ku duba fa layi biyu. To duk littafin na madatai haka yake. Mafi yawan abubuwan da yake kawowa inda zai larabcin kansa ko na layi biyu ne, sai ka samu wannan kwaba. To saboda haka ku jahilai masu ɗaukar littafin suna ganin sun samu makami, a ai za a ruguza Ibnu Taymiyya, za a ruguza Albani, za a ruguza Wahabiyya, za a ruguza Izala.
Wallahi ƙarya kuke yi, kun makara. Kun makara, ba abin da ke cikin littafin in ba shirme ba. Iya wannan ko iya wannan aka haska ma yanzu ya isa ka gano matsayin Abubakar Maɗatai. Me matsayinsa a ilimi, me nauyinsa a karatu. To saboda haka mu nema addu'a Allah ya sa ka gane. Wannan littafin in son samu ne ma ya kamata a yi mai haka. A yi cancel ɗin shi, dan ko gyara ne an ga ce za a yi, to sai dai a soke shi a yi sabo. Saboda shirmen ya yi yawa, me za ka gyara? Amma ka je ka yi ƙarya, ka je ka ba wasu jahilai karnuka, karnukan ɗariƙa sun zo suna zagin bayan Allah akan rashin sani, akan jahilci. Allah ya samu dace. Za mu buɗe layin waya insha Allahu ta'ala. Saboda haka duk wanda zai bugo waya ga layi nan, in ma shi Abubakar Maɗatai ɗin na san yana saurare na, ya bugo waya. Na farko, magana da ya ce Ibn Taymiyyah ya faɗa ƙarya yake. Na farko ba magana Ibn Taymiyyah bace, ƙarya yayi wa Ibn Taymiyyah. Na biyu, ba inda Ibn Taymiyyah ya ce Allah jismi. Akwai maganganu da suke ta kawowa a Ibn Taymiyyah ya kawo cewa da Allah ya ga dama da ya daidaita akan sauro. Suna nan, duk za mu bi su a hankali, mun karanta su, mun ga me ya kawo, mun ga kwaɓar da ke ciki, a hankali za mu dinga ɗaukar su mune muku bayani. Duk maganganun nan da jahilai sun ka karanta a cikin social media, ka rubuta shirme, wasu wawaye sun ɗauka, sun shigo cikin addini suna ƙoƙarin ɓata addini, ka yaudare su, ka ci amanar su, kuma da sunan karatu. Allah ya shiryar da mu. Abu akwai takaici. Wallahi raina ya ɓaci kan wasu maganganu da na gani a cikin wannan ƙazamin littafin malam, littafin da ba ya da tsalki ta ko'ina, ba ya da alƙibla, la sharqiyya, menene ake cewa la sharqiyyatin wala garbiyya. To haka littafi yake, ba ya da alƙibla, la sharqiyya wala garbiyya. In ka ɗauke shi baka san ina ma littafin ya sa gaba ba. Allah ya sawwaka. Allah ya shirye ka, ya sa ka gane wannan abin da kai. Insha Allahu ta'ala haka za mu ci gaba da zaƙulo muku zantuka, muna ta karanta muku ɗaya bayan ɗaya. Ɗaya bayan ɗaya. Amma abu akwai haushi, ba daɗi. Ba daɗi, saboda yaudara cikin addini ba ta da daɗi. Ba ta da daɗi yaudara cikin addini. Allah ya sawwaka. To. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Bashiru.
Eh, Malam Fahad.
Ai na ji karatu yanzu, ban san ko kun sauka ba. Ko kuma dai ya daɗe ne.
A'a, yanzu aka buɗe layi ma. Kana live.
Yawwa, ai na ga karatu yayi daidai.
Malam Bashir.
Masha Allah.
Wanda irin wayannan a dinga haska musu, suna ɗaukar cewa suna da wurin karatu. Su zo su ta kuskure, su ta kuskure suna kwaɓa.
Gaskiya ne.
Kuma inda gaske suke yanzu, inda gaske suke, me yasa ba sa buguwa in kuna karatu kuna live? Ai su ba sa sa irin wannan.
To lalle yanzu dai ga ni zaune kam.
Ba sa sa irin wannan live din ai. Su dai su yi karatun ko su tashi.
A wani
Kuma wallahi in sun sa za ku kira.
su gudu. A da gudu, tunda mun sa akan ƙarya suke.
Za ku kira.
Sosai kuwa.
Ƙwarai da gaske.
Salamu alaikum.
A sunan littafi an maka gyara.
Salamu alaikum.
A cikin littafi ga gyara nan burjik ba zai shiga ba. Amma kuma aka kuje ku ta tutiya kuna zage-zage, kuna wai ku ne masu san annabi, ku ne masu karatu. Kuma Kuma abin da zai baka mamaki, har yau wanda suke tinkafon cewa shi Shehu Tijjani me ya bari, me ya bari wanda za a zuwa a amfana da shi?
A babu.
Wallahi babu.
Haka ne.
Kullum sai dai da'awa ta baki kawai. Ai su ne masu kaza, su ne masu kaza, su wanda kuke zagi. Littafin da Ibn Taymiyyah ya rubuta akan kariya ga manzon Allah su duk dariƙa wanda ya rubuta littafi.
Babu.
Kaf da
Kakab ko babu.
Allah dai ya muku jagora.
Assalamu alaikum Malam Bashir.
Allah ya muku jagora.
To amin.
Na sa ko wanda za su kira yanzu. Kawai ni yanzu nan ina kallo, wallahi tun ɗazu ina kallo.
Masha Allah.
Ina kallo, ina jin daɗi, kuma sako ya isa. Suna kallo.
Alhamdulillah.
Ko ba su kalla ba, za a tura musu, za su gani.
Suna nan. Za su gani yayi.
Kuma abin da yake bani mamaki da su, duk lokacin da aka zo aka yi wani magana a kan, in ba haka ba ne, ku fito ku ɗauko magana ku kare.
Gaskiya ne.
Ku ce wannan maganar da wannan malamin ya faɗa ba gaskiya ba ne.
Haka ne.
Ga gaskiyar magana nan. Ka ɗauko tun da an faɗa maka abu da dalili, an kawo maka abiyat na larabci, abin da ya shafi lugha Arabiya. Kai ma ka fito ka faɗi naka. Amma za ka ji shiru.
Shiru.
Za ka ji shiru.
Shiru sun lahe.
Malam. Yanzu kaga fa tun karatun da kai akan wancan mahaukacin Baucin, har yanzu ya daina karatu live. Wallahi sun daina karatu, sai dai zage zage.
Sai dai zagi.
Ba ya fara balaga ba.
Ya fara balaga.
Ya zo yi sarfu. Wannan sarfin tun da kai abun nan har yanzu ya daina yi.
Kwarai kuwa.
Ya zo ya ce abu guda kaza ne, aka kawo mai, aka mai kari, aka ce ƙarya ke yi, san balaga, bai ma san sarfin ba.
Gaskiya ne.
Ya zo ya fara yin alburda, tun da ka zo ka mai har yau bai ƙara sa littafi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai dai zage-zage.
Sai dai zagi.
Shi ma wannan nan gaban zai daina sawa in aka fara bidiyon.
A sosai, ai